Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda Asma'u Galadima ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda da ƙyar Mami ta gimtse dariyarta tana kallon su, sai tsilli-tsilli suke yi da ido kamar sun ci kuɗin aiki. Gaskiya kam ka bari ya dawo, ka fi ni sanin kan abin naku. Ta faɗa tana fita. Tana fita Kabir ya ƙwace hannunsa yana hararsa. Habib ya dafe bakinsa. Kai don Allah ta ji ne? Ban sani ba, ai kai tsaban maganarka sai ka faɗi abin da ya fi ƙarfinka, har da cewa ka ba Sani ya je ya sayo magani. Habib ya miƙe yana gyara hannun rigarsa. To kai wane magani ma za a sayo maka? Bayan ga maganinka a cikin gida kana ƙi. Ni ka ga tafiyata, zan je wajen matata. Dama baƙi ne suka cika mana gidan suka hana mu sakat. In ba haka ba ma ba abin da zai fito da ni ina shan maiƙon amarci. Kebi dai komawa ya kwanta ba tare da ya ce komai ba. A ƙofar fita suka yi karo da Nafisa tana shigowa. Ya matsa mata ta shiga ba tare da sun ce ma juna ƙala ba. Kwanan Nafisa 4 da zuwa gidan, duk yadda ta kai da son ta kalli Dija da fitina, abin ya gagara. Don Dija sam ba ta yarda su haɗa inuwa. Iyakacinta idan tana ɗaki ta ji motsinsu ta baya ita da Kabir, ta tashi ta yi ta leƙensu. Tana tur da wannan ƙara liƙe masa da ta yi, ya fi na kullum don har abinci tare suke ci. Wani zubin har a baki take ba shi, musamman ma in ta ga Dija ta fito za ta shiga kicin. Da Dija Nafisa ta so fara aikinta, sai dai ta kasa gane wane lokacin Dija take cin abinci. Wani tunani ne ya zo mata a kan ta saka musu maganin kawai a abincin gida gaba ɗaya. Da haka ta ɗauko ledar maganin ta fito da sauri-sauri, kai tsaye kicin ta shiga. A lokacin Dija tana tsakiyar aikinta, sauri-sauri take yi don yau tana da lecture 7. Wani kallon sama da ƙasa Nafisa ta bi ta da shi tana wani yatsuna fuska. Dija yi ta kamar bata ganta ba, ta jawo wayarta da yake gefenta ta kunna ƙira'a ta ajiye. A hankali take bin karatun tana aikinta har sai da ta tabbatar ta gama komai sannan ta fita da niyyar yin wanka. A nan ta bar Nafisa tana ta bincike kamar mai neman wani abu. Tana fita Nafisa ta yi wani dariyar mugunta. Ta ciro maganin da ta cusa shi a mararta, ta buɗe kayan abincin ta barbaɗe su da maganin. Da sauri kuma ta mayar ta cusa. Tana ƙoƙarin rufe kulan Dija ta shigo ɗaukar ƙaramar wayarta da ta manta. Cike da tsoro Nafisa ta kalle ta, ita ma Dija ita take kallo da mamaki. Ke wannan irin kallon fa, ko don kin samu na buɗe wannan kucakin abincin ki? To ai ban ga dalilin da zai sa ki buɗe ba tunda na ga ba ke kika girka ba. Eh, amma ai a gidan ubana ne, ina da damar yin abin da na ga dama tunda gidanmu ne. Ke kuma 'yar aiki ce, ba ki da hurumin hana ni abin da na yi niyya. Banza kawai 'yar ƙauye. Daga haka ta ja dogon tsaki ta fita. Nan ta bar Dija ta yi saƙare tana ƙare ma hanyar da ta bin kallo da lafuzanta. Sai dawo mata suke yi, da ƙyar ta ja ƙafanta ta fita da tarin takaici. Ta nufi ɗakinta, a gurguje ta gama wanka ta shirya ta fito tana kwaso abincin daga kicin zuwa dining. Mami ta fito cikin shiri, sannu Khadija, Allah ya miki albarka. Tana murmushi ta amsa sannan ta gaishe ta. Daidai lokacin Dr. Kebi ya shigo shi ma cikin shirin fita aiki. Ganin shi ne ya sa Khadija ta shige kicin kamar mai neman wani abun. Sannu mami ta. Sannu sarkin latti. Ta faɗa tana jawo kujerar ta tura masa. Ya zauna sannan ita ma ta zauna, yana murmushi ya ce, Mami na kin yi kyau. Ita ma murmushi ta yi, ba ka da dama Kabir, ka je ka gaida iya kuwa? Ai dole na mami, daga ɗakinta nake. Ok, addu'a fa ka yi? I na yi. Na dai gaya maka, kar ka dinga wasa da addu'a domin shi ne babban makaminka. Ko da wani abun zai same ka to in dai kana addu'a zai zo da sauƙi. Don haka kar ka yi wasa Kabir, na san ka da himma, amma ka ƙara. Kana idar da sallar asuba kar ka tashi a wurin sai ka yi addu'ar safiya. Sannan in za ka fita ka yi addu'ar fita a gida, in ka dawo ka yi. Kana idar da la'asar ka yi na maraice. In dai ka riƙe wannan da kyau, to fa ko wata annoba ce ta shigo gari ban da kai a ciki. Cikin jin daɗin samun uwa ta gari yake kallon ta yana murmushi. Haƙiƙa ni kam Allah ya zaɓe ni mamita, da ya azurta ni da samun ki a matsayin uwa. Sam boko bai sa kin manta da makomarki ba mamina.
Saɓanin wasu da ba su ma kai ki zurfi a cikinta ba suke jifa da tsarin Islam, su ɗauki tsarin Yahudanci su sa ma kansu. Daidai lokacin Nafisa ta iso wajen, fuskar ta ɗauke da murmushin nasara. Ta jawo kujerar dab da Kebi ta zauna tana gaida Mami da hankalinta yake ga Dija da ta fito daga kicin. Sauri-sauri take yi tana so ta wuce ɗaki Mami ta kira ta. A sanyaye ta amsa ta iso. Kujerar da yake tsakaninta da Kebi ta jawo mata, "Maza zauna ki karya. Dan na san ƙaramin aikinki ne ki tafi haka ba ki karya ba." Zama ta yi don ta san duk abin da za ta ce Mamin ba yarda za ta yi ba. Filet huɗu ta jawo za ta yi serving nasu. Cikin farin ciki Nafisa ta ce, "Ni yau ina azumi Khadija, kar ki zuba da ni." "Azumi me kuma yau Laraba?" Mami ta tambaya cike da mamakin irin walwalar da ta gano a fuskarta. "Wallahi azumin da na sha ne nake son in rama shi." Dija dai zuba abincin take yi ba tare da ta ko kalle ta ba har ta gama ta tura ma kowa nasa a gabansa. Zama ta ta jawo abincin sai yatsuna fuska take yi don sam ta ji ba ta sha'awan ci. Ta ɗiba za ta kai bakinta kenan wayarta ta hau ruri. Ta maida spoon ɗin ta ɗauko wayar ta zuba masa ido har ya yanke sannan ta fara daddanna wayan. "Khadija," Mami ta kira sunanta tana jujjuya abincin da spoon. "Me ya haka a cikin abincin nan?" Da sauri Nafisa ta leƙo, "Mami, kin san halinka da mutumin ƙauye. Ina ga curry ne ta barbaɗa bayan ta gama abincin." Ƙura ma abincin ido Dija ta yi tana nazari cike da tsoro ta ɗago ido ta kalli Mami da Kabir, gaba ɗayansu ita suke kallo cike da tuhuma. "Tambayar ki fa nake yi Khadija, kina zaro min ido. Wani gari ne kala-kala nake gani haka a ciki?" "Wallahi Mami ban san meye ba ne." "Curry ne fa Mami," Nafisa ta sake maimaitawa. Ƙura mata ido Mami ta tana karanta yanayinta sannan ta nisa ta ce, "Curry, ta yaya aka yi kika san curry ne Nafisa? Ko tare kuka yi girkin?" "A'a, ba na gurin ta yi girkin. Na dai ga kalan ne kamar na curry. To Allah dai ya sa ba wani abun ta barbaɗa ba." Nafisa ta faɗa a diririce, ita dai burinta su ci kar ta yi asarar wannan dama. Ɗan murmushin gefen baki Mami ta yi ta kuma kallon Khadija da ta kafe abincin da ido kamar mai son ganin wani sabon abin a ciki. Miƙewa Mami ta yi ta ɗebe duk plate ɗin gabansu ta juye a food flask ta ɗaga cak ta kai kicin. Cike da tsananin takaici Nafisa ta kalli Kabir da gaba ɗaya hankalinsa yana kan wayar Dija da yake ta ruri a kan tebur. "My friend," sunan da yake yawo a kan screen ɗin kenan. A zuciyarta ta ce, yanzu kun tsira, akwai gaba, wallahi ba za ku taɓa tsere ma tarkon gaba ba. Magani yana nan wallahi sai kun ci. Daga haka ta miƙe ta tafi. Cikin kasala Dija ta miƙe ta bi bayan Mami a ƙofar ɗakin da ta same ta rataye da jaka tana rufe ƙofar. Murya na ɓari ta ce, "Mami, wallahi ban san." "Shut up, ba ki da bakin kare kanki. Ta yaya za ki yi abinci sannan ki ce ba ki san abin da aka sa a ciki ba? Hakan ba zai yiwu ba, kina ji?" Daga haka ta wuce ta fita. A falo Mami ta tarar da Kebi yana shirin fita ta ce, "Kabir, ka je part ɗinka ka sha tea, kar ka fita haka ba ka ci komai ba." "To," ya ce sannan ya bi bayanta suka fita tare. Zama Dija ta yi a bakin gadonta tana tunani. Nafisa ta gani ta buɗe flask ɗin abincin bayan ta gama. Sannan tabbas a lokacin ta karanci tsoro a fuskarta. Murmushi ta yi lokacin da ta tuno wayan da ta ji Nafisan tana yi jiya a cikin garden. Ta tashi ta shirya ta fito, Nafisa tana zaune a falo baƙin ciki ya gama rufe ta. Ta so daga yau aikinta ya fara ci. Tana ganin Dija ta taso ta sha gabanta don yadda take jin ɓacin rai ba za ta bari Dija ta fita haka ba, ita ma sai nata ran ya ɓaci. "Ke 'yar ƙauye butulu, an jawo ki inuwa kina shirin tura su rana ko? To ki sani, ni Nafisa wallahi sai na ga ƙarshen ki a gidan nan. Kabir mijina ne ni ɗaya kuma zan mallake shi ni kaɗai." Dija ta yi dariya tana kallon ta ta ce, "In za ki yi magana ki dinga cewa insha Allahu. Ba daidai ba ne mutum ya ce zai yi kaza kai tsaye ba tare da ya sa Allah a ciki ba. Ki kiyaye. Ko da yake na san raɗaɗin rashin cimma burinki ne yake damunki, shi ya sa ki irin waɗannan maganganun barkatai. So mu mun ce Allah ne a zancenmu, shi ya sa ba za ku taɓa nasara ba a kanmu ba, da yardar Allah. Da ma kin saduda kin sa Allah a ranki, in kina da rabo ki samu ki kasance da nagartaccen mijina ko da ba ki mallake shi ke kaɗai ba. In kin maida lamarinki Ubangiji, kya samu sauransa." Daga haka ta raɓa gefenta za ta wuce. Wani irin wawura Nafisa ta kai mata don ji take kamar zuciyarta zai fashe da kalaman da ta gaya mata. Da iya ƙarfinta Dija ta angaje ta sannan ta shaƙe ta da hannu ɗaya a jikin gini, ta nuna ta da hannu ɗayan. "Nafisa, Ina son ki kama girmanki. Ni Dija da kike gani ba kanwar lasa ba ce. Ina ɗaga miki ƙafa ne saboda wasu dalilai. Kar ki bari ki ƙuro ni, ba za ki sha da daɗi ba. Ki daina gangancin ɗaga hannu kina taɓa ni. Ba za ki iya da ni ba, na fi ƙarfin tunaninki. Ta baya ta ji an riƙo ta an janye ta a jikin Nafisan. Ko ba ta kalle shi ba, ƙamshin turarensa ya sanar da ita shi ne. Cike da mamaki yake kallon Nafisa da idonta ya yi jazir don shaƙar da aka mata. Ga wani adababben kunya da ya kama ta. Don wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. Ta san aƙalla ta yi ƙanwa da Dija sau biyu ko uku. Ganin kallon da yake mata ne ya sa ta yi kukan kura za ta kamo Dija. Da sauri ya sha gabanta ta ture shi ta wuce. Kafin ya yi wani yunƙuri ta iso gaban Dija ta shafe ta da mari, ta yi baya. Cikin zafin nama da ɓacin rai Dija ta yo kanta, Kabir ya riƙe ta. Cikin faɗa yana kallon ta, ke wata irin yarinya ce da ba ki jin magana? Wani irin kuka Dija ta saki tana kokawar ƙwacewa, ka sake ni, wallahi ba zan yarda ba sai na rama. Dan ka ga ita ‘'yar uwarka ne ni ba ‘'yar uwarka ba, to wallahi sai na rama. Ka sake ta ta zo Kabir, wallahi sai na kashe ta. ‘Yar iskar yarinya mara kunya, an ce miki ni sa'arki ce? Ko kin ga na yi kama da zubin ƙauyawa? Dija ta dage iya ƙarfinta za ta ƙwace daga riƙon da Kebi ya mata. Ganin haka ne ya ɗaga ta cak ya kai ta ɗakinta ya maida ƙofar ya rufe. Wani irin kukan takaici ta saki tana rungume a jikinsa. Ta ɗago ta kalle shi, ka sake ni in je in rama marina da ta yi. Wallahi ba zan yafe mata ba sai na rama. Khadija, ba na son tashin hankali a rayuwata, ki yi haƙuri. In ba za ki yi haƙuri ba please rama a kaina. Maganar ya wuce. Ya faɗa yana ɗora hannunta a kan fuskarsa. Tun da ka tsane ni ita kana son ta, ai dole ka faɗi haka. To ba zan rama a kanka ba, a kanta zan rama. Kuma in ka hana ni ramawa yanzu, to ka ja mata, don zan rama inda sai ya fi muku ciwo kai da ita. Wallahi ai kai ka san halina. Shiru ya yi yana tunanin tabbas za ta rina. Dan ba ta mantuwa ba ta yafiya. Za ta iya saƙa musu gadar zare, wataƙila ma ta ce za ta rama a ranar baikonsu. Don Khadija ba ta da daɗi. A fusace ya ce, ke wai in an bar ki da Nafisa za ki sha da ita ne? Da ƙarfi ta fincike hannunta ta yi ƙofa. Cikin zafin nama ya kamo ta. Ina, wannan karon ta birkice, don haka ya jawo ta ya manne ta a ƙirjinsa. Ya zauna yana hura iska a fuskarta. Haba Dija 'yar gidan Baffa, wa ya ce miki ina son Nafisa? Aurenta kawai nake son yi saboda yanzu ina matuƙar buƙatar mace a kusa da ni. Yadda ba na son ki ita ma ba son ta nake yi ba. Ni tashin hankali ne kawai ba na so ki. Ki yi haƙuri kin ji beautiful baby girl? Yanda kike da kyau ya kamata a ce halinki ma yana da kyau. Ki zamo mai haƙuri da yafiya please, ki ajiye wancan sunan naki. Kin ga girma kike yi. Ana son in mutum yana girma ya rinƙa yin hankali, kin ji? Ya faɗa kamar mai shirin yin bacci. Ta yunƙuro da niyyar magana ta ji bakinsa cikin nata. A hankali yake tsotsar bakinta yana lumshe ido. Daga farko ta so ta ƙwace, sai dai daga baya ita kanta bata san inda kanta ya yi ba. Don ta ji tsotson ya sha bamban da na wancan karon. Ganin ta lula ne ya sa ya zame bakinsa yana kallon fuskarta. Yana ɗauke ajiyan zuciya a hankali. Jin shiru ya sa ta buɗe idonta, wayyo! Wani adababben kunya ne ya sa ta fashe da kuka ta zame a jikinsa ta kwanta a ƙasa. Tana rera kuka. Ya matso ya ɗago ta, ki tashi ki shirya in ajiye ki a school. Abin da ya dawo da ni kenan dama na samu kuna hayaniya. Ta ture shi tana shirin komawa ta kwanta ta ce ba zan je ba. Mami ce ta sa ni ba yin kaina ba. Dan in ta ni ne kar ma ki je, bai dame ni ba. Ya faɗa yana ƙara ɗago ta, ta sake ture shi, ka rabu da ni na ce maka ba zan je ba. Ok, bari in miki abin da kike son. Ya jawo ta ya zuge zip ɗin rigarta ya wurgi da shi gefe. Ya juyo da ita ya kalli ƙirjinta. Idonsa suna sauka a kan breast ɗinta, ya saurin kifa ta yana mai da ajiyar zuciya. Ta tashi da sauri ta kare ƙirjinta da hannayenta tana kallonsa. Wallahi ban yafe maka ba, kuma sai na faɗa ma mami. Tashi yayi yana bin ta tana ja da baya tana kuka har ta dangana da ƙofar toilet. Ba ƙaramin tsoron ganin yanayin da ya koma ta yi ba. Ta durƙusa a wajen tana kuka, ta haɗa hannayenta biyu tana roƙonsa. Don girman Allah likita ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Don Allah ka rufa min asiri ka bar ni. Don Allah. Ya tsuguna ya jawo ta ya manne ta da jikinsa sai ɓari yake yi don tsoro. Ba za ki sake ba? Za ki faɗa ma mami? Da sauri ta ce a'a, so in kin faɗa fa me zan miki, duka? Ya yi murmushi. No, ba duka zan miki ba Khadija, a jikinki ba wajen duka. Me ma kika ce mata na miki rannan? Ya faɗa yana shafo ta.
Da dukkan hannayensa, don Allah ka yi haƙuri, na ce ba zan faɗa ba. Ok, to tashi ki je ki yi wanka ki zo mu tafi. Kin ga ni ma kin sa ni dole sai na yi wanka. Da sauri ta yunƙura za ta tashi, ya kuma jawo ta jikinsa. Jin sautin kukanta ya yawaita ne ya saita kansa, a hankali ya zame ta a jikinsa. Ya miƙar da ita, ita kuma sai sunkuyawa take yi tana kare ƙirjinta. Ta faɗa toilet da sauri. Da ƙyar ya lalumi hanyar fita, dab da zai buɗe ƙofar ya ji ana bugawa. Yana buɗewa ya tarar da Nafisa tsaye a wajen, idonta sun kumbura sun yi jazir tsabar kuka. Wuce ta yi da sauri ta sha gabansa tana ƙare masa kallo. Kabir, me ka yi a ɗakin tuntuni? Tun yaushe nake buga ƙofar nan, me kake yi, me kai da ita? Ka amsa min. Wuce ta yi ya ci gaba da tafiya tana bin shi tana kuka tana surutai. Har ya kai ƙofar fat ɗinsa ya tsaya ya kalle ta. Lafiya kuwa Nafisa? Me ke damun ki? Dole ka ce haka Kabir, tun da ka ci amanata dole ka ce min haka. Ka manta alƙawarin da ka min? Ka manta ka ce min ba ka son yarinyar nan? To yanzu me ka aikata da ita? Me ka mata? A fusace ya ce, ke Nafisa, ki tattaro hankalinki nan. Da kike binciken me na mata, kin manta cewar matata ce ita? Akwai igiyoyin aurena a kanta fa. Ko ina son ta ko ba na son ta matata ce. Ba fa haramci duk abin da kike zargin ya faru tsakanina da ita. Me amanan kin da na ci? Ban fa aure kin ba tukun. Wallahi sai na kashe ta Kabir, yau ɗin nan ba sai gobe ba. Ta juya a guje. Cikin tsoro Kabir ya sha gabanta, yi haƙuri my real wife. Na faɗa ne kawai don na tsokane ki. Wace ce Khadija? Kin san ban taɓa miki ƙarya ba Nafisa, ke ce kaɗai a zuciyata, zo mu tafi. Kar ki biye ma ƙaramar yarinya da bata san abin da take yi ba. Mu da muke shirin kasancewa ma'aurata nan da 'yan kwanaki, in kin kashe ta ai kin ruguje mana burinmu, ko kin manta mami lauya ce, ba za ta taɓa barin mu ba. Da daɗin baki ya ja ta falonsa nan ya bar ta ya shige bedroom. Jimawa kaɗan ya fito cikin wasu kaya na daban. Bari in je in cika umarnin mami. Ta sa in kai waccar abar makaranta, wai yau direban ta baya nan. Yanzu zan dawo mu ƙarasa tsara yadda bikin nan zai kasance. Daga haka ya fice. Taɓe baki ta a fili ta ce, ka kusa ka bar bin umarninta yaro. Yana fita ɗakin Dija ya tura ya shiga. Lokacin tana zaune a kan mirror daga ita sai towel, da sauri ta miƙa hannunta ta jawo hijabi ta saka. Ya tako har gabanta ya zare hijabin yana kallon ta, oya tashi ki sa kaya. Ni ba ɗanki ba ne, kina ji? Kuma da kike wani rufe jikinki, wa ya gaya miki an damu da jikinki? Ko da kika ga ina taɓa ki punishing naki nake yi, dan na lura sam baki da kunya. Ita dai Sif ta nufa don har a ranta yau take jin tsoronsa. Zama ya yi a bakin gadon yana ƙare mata kallo yana lumshe idonsa. Wani riga da siket ta ɗauko ta shiga bayan gida ta saka ta fito. Sun kama ta cif cif. Tasowa ya buɗe sif ɗin ya ɗauko riga da zani ya wurga mata, karɓi wa'innan ki saka ki canza wannan tun ban ɓata miki rai ba. Ta ɗiba za ta shiga bayan gida ya kamo hannunta ya dawo da ita. Na gaya miki Khadija, ba wani abun da zan kalla a jikinki. Sauri nake yi, ina da marasa lafiya a asibiti. Zan je in duba su, kar ki ɓata min lokaci kina ji? Ya manna ta jikinsa ya zuge mata zip ɗin rigar ya zame rigar ya ajiye a gefe. Ya ware ɗayan ya sa mata. Ya kamo zip ɗin siket ɗin ya zuge ya zare siket ɗin. Ya zama daga ita sai ɗan ciki da ya ɗame ta iyakacinsa cinyoyinta. Zuba mata ido ya yi ba ko ƙiftawa, ita ko sai noƙewa take yi tana shirin yin kuka. Ta jawo zanin tana warewa ya zube a kan gado. Yana kallon silin yana lumshe idonsa. Hijabi ta ɗauka wanda ya yi matching da kayan ta sa ta ɗauki jakanta, a ranta sai zagi da tsinuwa take masa. Ta tsaya a gefe tana hararsa ta ce, na gama. Yana daga kwancen ya dinga rufe hannayensa kamar wanda ya yi wani aiki ya gaji. Sannan ya miƙe ya tako yana kallon fuskarta. Ya zaro hankicif a aljihunsa ya dafe kanta ya share jan-bakin da ta shafa. Ya goge giran da ta yi. Ya nake jin ƙamshin turare a jikinki? A ina kika shafa? Turo baki ta yi cike da takaici ta ce, a hijabina. Ya zare hijabin ya ajiye ya ɗauko mata wani baƙi ya sa mata. Na hana ki sa turare in za ki fita. Ko da yake ba ni na hana ba, Allah ne ya hana. Haka kawai ka wani takura min sai ka ce kai ka haife ni. Ta faɗa ƙasa-ƙasa tana turo baki. Ya jawo ta baya, me kika ce? A'a, cewa fa na yi sai dai in samu third period, na yi latti da yawa. Ok, to mu yi sauri. Yana gaba tana bin shi a baya sai harara take zabga masa kaman idonta ya faɗo ƙasa. Ko a cikin mota yana kallon irin hararar da take masa ta mirror. Da murguɗe-murguɗen baki. Da ya yi kaman zai kalle ta sai ta maida idonta titi. A haka suka isa. Tun bai gama fakin ba ta buɗe ta fita. Ya leƙo da kansa ya kalle ta. Ƙarfe nawa za ku tashi?
Ta murguɗa baki, ni ma ban sani ba. To da yaushe zan zo ɗaukan ki kenan? Oho maka, zan dawo da ƙafana, ai dama ba kai kake kawo ni ba. Ɗan murmushi ya yi ya gyaɗa kai. Yana ribas, mai hali baya fasawa, Khadija za ki shiga hannuna. Mami tana zaune a ofis zuciyarta cike da sake-sake a kan abin da ya faru yau. Ba ita ta taso ba sai wajen ƙarfe 6 lokacin magariba ya gabato. Fat ɗinta ta wuce kai tsaye ta yi wanka ta ɗauro alwala. Ta fito ta zuge labulen windon tana tura glass za ta jawo net. Ta hango Nafisa a ƙofar fat ɗin Kabir tana barbaɗa wani abu a ilahirin wajen. Cikin kaɗuwa da mamaki Mami ta ware idonta tana kallo. A tsorace take barbaɗawa tana waige-waige, tana gamawa ta ƙulle. Sauran ta tusa a maranta. Ta kaɗe hannunta ta yo hanyar cikin gida da sauri tana kalle-kalle. Zama Mami ta yi a bakin gado ta dafe kanta tana karanto inna lillahi tana maimaitawa har ta ɗan samu nutsuwa. A ɓangaren Dr. Kabir, tun bayan da ya sauke Dija ya tafi asibiti, kai tsaye ofis ya shiga. Bayan ya ɗan duba sabbin marasa lafiya ya shiga ward ya duba waɗanda suke gado kafin ya sake dawowa ofis. Misalin ƙarfe 5 ya fito daga asibitin ya nufi school ɗin su Dija. Ya yi fakin ya fito hannayensa zube cikin aljihunsa yake bin cikin school ɗin da kallo. Da alama ba su tashi ba, don mafi yawansu suna aji. Ɗaiɗaiku ne suke kaiwa da kawowa a wajen. Assalam, barka da yamma, ya ji an faɗa daga bayansa. Gaba ɗaya ya juyo da kallonsa gare ta, ba ta jira cewarsa ba ta ce, ka zo ɗaukar Khadija ne ko? Da kai ya amsa mata, wallahi ga shi ba mu tashi ba, cewar Jamila ƙawar Dija. Ok, sai yaushe za ku tashi? Nan da awa 1.5. Ya jinjina kai, please in ba matsala yi min magana da ita. To, ta faɗa tana juyawa, ya ciro hannunsa yana duba agogo. Tun daga nesa Dija take ta zabga masa harara har ta iso shi. A bayan shi ta tsaya tana ci gaba da hararsa. A ranta ta ce, ba zan maka magana ba, in ka gama ka juyo ka gani. Ƙamshin turaren da ya ji ta bayansa ne ya sa shi juyowa. Haɗe take da hannayenta a ƙirji sai tura baki take yi. Wani irin mugun kallo ya bi ta da shi sakamakon ganin hijabin da ya hana ta sawa a jikinta. Wato a jakanta kenan ta sa bayan ya sauke ta ta canza. Ya tambaya a ranshi. A fusace ya juyo ya shiga mota ya miƙo hannunsa ya turo murfin mota ya kalle ta. Malama, ki shigo mu tafi. Kin gane ina da abin yi. Ba mu tashi ba, don haka ba inda zan je, ka yi tafiyarka, in mun tashi zan dawo, dama ai ba kai kake maida ni gida ba. Cikin zafin rai ya fito daga motar, ya zo gabanta ya nuna mata seat, shige. Ba musu ta shiga da tsoro. Ya rufe murfin motar kamar zai ɓalla. Ya zagaya ya shiga ya figi motar. Tun shiganta ta kifa kanta a kan cinyoyinta tana kuka. Tafiyarsa kawai yake ba tare da ya bi ta kanta ba. Sun ɗan yi dogon tafiya ta ji ya tsaya, ya buɗe motar ya sako ƙafafunsa ta waje ya juya mata baya. Ke, tashi ki fito. Ya faɗa gami da kunna waƙar Ya Habibi Anta Aini na Larabci wanda Mishir ya yi. Ɗagowa ta yi ta buɗe murfin motar ta yi fito ta yi turus tana kallon katafaren gidan da ya kawo ta. Wayyo Allah na, na shige su. Ta faɗa a tsorace tana ƙare ma gidan kallo. Ba motsin kowa sai kukan tsuntsaye dangin su ɗawisu da sauransu. Ba magana nake miki ba, ya faɗa cikin dakewa. Zagayowa ta yi ta zo gabansa ta tsuguna abin tausayi. Ya lura tana da mugun tsoro, in dai za su kasance su biyu, to zai ga tsantsan ladabi da nutsuwa a gunta. Murya na ɓari ta ce, likita, don Allah ka maida ni gida, ka ji? Hararar ta ya ce, da wannan hijabin kika fito? Da sauri ta girgiza kanta. To a ina kika same shi? A jakana na zo da shi. Ok, da na hana ki fita da shi saboda turaren da kika saka masa, shi ya sa kika fito da shi? Wato ban isa hana ki abu ba ko? Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Na maka alƙawari duk abin da ka hana ni ba zan yi ba. Da gaske kike faɗa? I wallahi da gaske nake yi. Ok, tashi ki cire hijabin ki zo nan kusa da ni, kin ji? A tsorace tana hawaye, don Allah ka yi haƙuri, ta faɗa tana hawaye. Ok, ba za ki yi abin da na ce ba ko? Mu zauna, kin ga nan gidana ne ba baƙona ba ne, za mu iya kwana a haka ni da ke. Wani irin kuka ta rushe da shi daidai lokacin ta ji kukan kuliya a bayanta. A 79 ta daka tsalle ta haye kan cinyarsa. Tana hango kuliyan ya nufo su ta kutsa ta tsakaninsa ta shige cikin mota. Can gidan baya ta shige ta zauna. Murmushi Kebi ya daidai lokacin kuliyan ta kwanta a jikin ƙafansa. Ya sunkuyo yana shafa ta, good my pretty. Gwanda da Allah ya kawo ki, na ji daɗin ganin ki by this time around. Kin min daidai. Ya juyo ya kalli Dija da ta takure can baya tana tsilli-tsilli da ido. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.